To, za ka iya haƙuri da Hausa mu, amma ba damuwa, insha Allah.
Yawwa, da farko dai sunana Muhammad Shamsuddin Abdulaziz, ni ne mai gabatar da wannan shiri da muke kira shi Mu Farka. Wato shiri ne wanda ke farkar ko kuma yake tashi da mutane daga bacci da suke yi, musamman kuma 'yan arewacin Najeriya. To, a wannan shirin muna so mu ɗan tattauna da kai ne game da wannan shiri na federal government wanda aka kira shi Nigerian Jubilee. Da farko muna so mu san sunanka.
Sardauna TV, faɗakarwa, nishaɗin al'umma ba haufi.
Na gode da wannan dama. Sunana Abdulrazak Ali, Cluster Rep Manager na TMC Talent Management Company under NJFP program, Nigerian Jubilee Fellows Program Northeast. So, Cluster Rep Manager na TMC Northeast shine Talent Management Company.
Da yawan mutane suna da buƙatar su san menene Nigerian Jubilee Fellowship Program take nufi.
To, Nigerian Jubilee Fellowship Program, kamar muka sani, irin za a iya kiran shi kamar tallafi program da European Union suka kawo, irin su taimakon in wanda suka gama makaranta a arewan Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya. Dambu program din, kamar muka sani, ana partnering da federal government, dembo kuma implementers ko implementation wanda suka yi implementing program din kuma United Nations Development Program, UNDP. To, program din kuma ana recruiting fresh graduate a tura kamar ma'aikata a wurin organization su yi aiki, dembo a biya su 150,000 kowane wata for the period of na ko a shekara, ko just shekara ne kawai, kamar wata 12.
To
So akan wannan program, in wani ya wuce akan program din ko wani ya yi benefiting akan program din, zai iya da akwai chances da zai iya samu aiki a wurin da aka tura ya yi service din. Akwai zai iya samu ilimi da zai samu wasu aiki, saboda mun san graduate namu yawancin su sun gama makaranta amma ba su san inda za a iya samu aiki. So wannan program zai zama kaman mediation ko kaman internship da zai koyi mutum ya samu inda zai iya yi aiki.
Kowane shiri a rayuwar nan akwai kalubalen Yau, kowane shiri a rayuwa akwai kalubalen da ake fuskanta a cikin wannan shirin.
Ya, ina jin ka yanzu.
To, shi wannan shirin za a iya ce me kalubalensa da a yanzu ake fuskanta game da shi, musamman a arewacin Najeriya ko kuma mu ce a arewa maso gabas?
Ok, na ce kowane program abubuwan rayuwa, ka san dole akwai challenges. Amma ke da shi kuma farkon challenging din kuma partnership ne. Irin a samu credible organization wanda zai iya tura fellows a wurin su yi aiki mai kyau, su dan yi wasu abubuwa kamar in terms of like su samu ilimi mai kyau. Shine farkon challenge da muke da shi, saboda kaga in ka duba North East gaba ɗaya, North East gaba ɗaya, state namu gaba ɗaya suna depending on FAAC, federal allocation. So ba wasu manyan organization wanda za su yi accepting fellows da in sun yi accepting kuma fellows su samu ilimi da kyau. A North East Nigeria ba mu da su da yawa. In kamar Lagos ko Abuja kasa akwai company da yawa. Shine babban challenge da muke da shi, samun strong partners. Yanzu na biyu kuma, challenge na biyu kuma, samun gwamnati kamar state government. Mun tura, mun tura, amma yanzu zan gaya ma yanzu, wallahi state guda biyu kawai suka yi accepting wai za su zama partners inda za a tura fellows su yi aiki da su. So abin da yana bani mamaki cewa ga state government a tura ma fellows su yi ma aiki a wuri a ministries ko da MDAs, ba wai fellow, ba wai gwamnati zai biya ba. UNDP suna controlling, EU sun riga sun biya kuɗi din. So abin da yana ba mu mamaki, Bauchi kawai muka da su wanda suka yi accepting za su yi aiki da mu da Adamawa. Har yanzu muna buƙatar mu samu Yobe, muna buƙatar mu samu Borno, muna buƙatar mu samu Gombe har da Taraba. Su yanzu ba su ba mu izini mu yi magana da su. Nembo challenges na uku, yaranmu suna son su samu kuɗi amma ba sa son su yi aiki. Tura fellow organization ya je, baya son ya yi aiki, yana tambaya mai company wai zai dinga kawo mishi percentage da wasu abubuwa. Irin wasu abubuwa da is a major challenge to us, amma we are fishing them out, muna deleting din su a program din. Su kuma qualifications. Qualifications, ana neman fresh graduate. In an ce fresh graduate, kamar yanzu da ana recruitment yanzu, a ce fresh graduate wanda ya gama makaranta misali 2022 zuwa 2025, wanda ya yi service 2023 zuwa 2025, da yawansu They are not qualified. Da yawan su are not qualified. Din kuma ƙarshe da muke da shi kuma, kar mutum ya wuce shekara 30. Za ga wanda suke sun riga sun gama makaranta, ba su aiki, amma they are not qualified. So su ne wani challenge. Challenge kuma communication. A ga mutum ya gama makaranta amma ba zai iya wasu minor minor things da ana buƙata hannunsu. Ba su iya ba, ba inda za su yi. So wasu abubuwa din ya su ne suka ja mu baya suna yin kuma ba ma samu ci gaba program din. Amma alhamdulillah, akwai abubuwa da muna improvising da yana kawo kuma muna samu ci gaba a cikin program din.
Yau kamar yanzu an yi shekara nawa da fara program, kuma a yanzu za mu iya ce kamar nasarori nawa aka cimma da fara program zuwa yanzu?
Program da aka fara 2021, amma mun yi first onboarding 2022 October, lokacin da aka yi first onboarding na wannan program. So in ka duba daga 2022 zuwa yanzu muna October, za ka gane shekara yanzu October 2025, dan ba kuma za a kai har 2027. Mun gama NJFP 1.0, yanzu muna recruitment na NJFP 2.0. Recruitment link kuma ba wani abu kawai, mutum ya danna njfp.ng, shi kenan zai samu link ya shiga ya yi applying. So muna buƙatar at least yanzu sauran kamar shekara 2 za mu ga inda zai kai. Dan bo in ka duba last NJFP 1.0, mun yi sorting kusan 20,000 fellows, amma we were able to like mun yi matching kusan 15,000 plus our organizations across Nigeria. In an zo Northeast, akwai su da yawa. Northeast yanzu muna da 623 host organization wanda suke partnering da mu, over 100 1215 fellows yanzu wanda suke aiki yanzu. Nembo a NJFP 1.0 ne.
To yanzu a misali idan muka ce da me a bambancin da yake tsakanin NGFP 1.0 da 2.0, mene bambancin su?
Akwai bambanci da yawa. Na farko, mun kara kuɗi. Da NJFP 1.0 100,000 naira, yanzu an fara biya na NJFP 2.0, yau fellow din suna karɓa 150,000 naira saboda economy. An duba an ƙara. Na uku, na biyu kuma, bambanci, da ba a duba credibility na organization, yanzu muna duba credibility. Ya staff strength naka, a ina ne location naka? Ba wai mu zo na Abuja kawai sai mu tura fellow ya zo wurin aikin kama ya zo kuma ba wurin aiki. Yanzu muna da machineries on ground, muna da machineries on ground wanda suke abubuwa. Then we have kowane state, kamar North East, sorry, kowane state muna da cluster rep. Kowane state a wannan cluster rep ma, they are fully on ground, suna duba wasu abubuwa, suna aiki.
Yawa, na ce a matsayinku na masu tsarawa da kuma gudanarwa, a naku fahimtar menene matsalolin host organization, menene matsalolin fellows, yadda ya kuma za su yi su gyara ya kasance sun zama ba su da wannan matsalolin?
In ka ce matsalolin organization, bari mu fara da partners. Matsalolin organization, mutum ya ji wai ga program din, shi kawai ya gudu ya ce wai a ba su ma'aikata. Bai san cewa in ka doka ma'aikata, dole sai ka yi training din su. Dan ba kuma dole kowane wata zaka dinga shiga dashboard namu ka yi approving attendance nasu. Saboda mutum baya biyan stipend na fellow ɗin, ba shi yake biya ba, ruwan shi ko fellow ya zo aiki ko bai zo aiki ba. So ka gane cewa wannan babban matsala shine muna neman credibility a organizations. Muna zuwa credibility na fellows kuma suna son kuɗi amma ba sa son aiki, shine babban matsala. Suna son kuɗi amma ba sa son aiki. Amma 2.0 wannan ka ba wasa. In kana zuwa, mu yi aiki da kai. In baka zuwa, mu cire ka program, shikenan, tafi da shi.
Eh, amma shawarin da a ba su fa, su da fellows din da kuma host organization din, shawari?
Shawarar za mu ba fellows kawai su saya su yi aiki, su koyi aiki, su yi building skills nasu, sai su samu ci gaba gobe. In kana available, za mu yi aiki da kai. In baka available, za mu barka baya mu tafi.
Su kuma shawari ma host organization?
Shawarar host organization, su dinga duba, ba wai mutum ya ji wai ga taimako da za a ba ko ga ma'aikata da za a sa kuma sai su gudu kawai su zo su karɓa fellows. A'a, in kana karɓa fellows, ka san cewa kowane wata za ka dinga yi attending meeting da muke da shi, kowane wata za ka dinga yi approving attendance nasu. Na babban abun kuma, za ka dinga ba su aiki, su yi aiki daidai kamar staff naka.
Ok, dan shi kenan. Yanzu a misali akwai mutane da yawa da suke da menene zan ce akan su waye suka cancanci su shiga program din, su waye kuma wasu cancanci su shiga ba.
To, kaman akan wannan kuma menene da ka ƙara jaddada, duk da ka faɗa amma kaman baka buɗa abun sosai ba saboda
Wanda yake son ya shiga program kamar host organization, akwai qualification. Na farko kuma dole kana da CAC. Na biyu, kana operational, ba wai kana operational online ba, you are physically, kana da venue a kowane jiha, kowane local government kake, za mu iya same ka. Nemo kana da staff da kana biya a cikin payment a cikin account naka, akwai staffs da kana biya. Nemo kana da wasu project da aiki da kake yi kamar makaranta, akwai yara, kamar NGO, kana da project, ka gane? Nembo na fellows wanda suke son su shiga, dole qualification na farko degree ko HND, kar ya wuce 2022 zuwa kasa 2021 haka, a 2022 zuwa sama kawai muke buƙata. Nemo kar ka wuce shekara 30. Nemo kada zaman kana da aiki, kada zaman kana da kana makaranta ko kana neman kana masters ko PhD, a'a, ko kana business ko kana freelancing, dole you must be free. Shine qualities da qualification da muna buƙata. So mutum yana son ya shiga, shine criteria da na baka din. Dembo babban abun, dole kai nan Najeriya ne, saboda ana bukatan NIN. Kana sa NIN naka, zai yi verifying ko kai dan Najeriya ko ba kai ba dan Najeriya ba. Dan in kai dan Najeriya, ka wuce shekara 18 da ana nema, dan kuma baka wuce shekara 30, tsakanin shekara 30 zuwa shekara 18.
Ok, tan shikenan, muna godiya da lokacin da aka bamu. Da fatan kuma jama'a za su ji shawarwarin da aka bayar kuma su yi amfani da shi.
The Sardauna TV.